Hukumomin tsaron Najeriya ba su da wani amfani a ƙasar, cewar fitaccen ɗan shirin fim ɗin nan mai suna Ali Nuhu. Fitaccen ɗan fim ɗin Hausa Ali Nuhu ya fusata da matsalar tsaron da ya addabi yankin arewacin Najeriya, inda ya caccaki hukumomin tsaron ƙasar bisa gazawa da suka yi wajen shawo matsalar tsaron da ake addabar yankin arewacin Najeriya. Ali Nuhu ya wallafa hakan ne a sahihin shafinsa na Facebook. Ya ce wannan al'amari na rashin tsaro ya daɗe da wuce misali. Hakika in har akwai hukumomin tsaro a ƙasar nan, to sun tabbata marasa amfani. Inda ya ci gaba da cewa saboda kullum maimakon al'amarin nan ya yi baya sai gaba yake yi. Shin abin tambaya a nan shine, al'ummar ƙasar ne ba mu damu da kare rayukansu da dukiyoyinsu ba, ko kuma rashin sanin makamar aiki ne, ya tambaya. A ranar Asabar ne aka samu rahotannin da ke cewa wasu da ake tunanin mayaƙan Boko Haram ne sun shiga gonaki kuma suka kashe fiye da mutum 40 ta hanyar yi musu yankan rago, lamarin da ya harzuka 'yan Najeriya suke ta tofin alatsi ne ga gwamnatin ƙasar, tare da sabunta kiran ganin an yi watsi da shugabannin hafsoshin sojin tsaron Najeriya.